يا أبا محمد يا حسن بن علي، أيها المجتبى يا ابن رسول الله، يا سيدنا ومولانا، إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا، يا وجيها عند الله اشفع لنا عند الله. Ranar 15 ga watan Ramadana mai albarka ita ce ranar da aka haifi jikan farko daga cikin jikokin manzon Allah, annabin rahma Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ala shine al-Imamul Hassan al-Mulaqab bil Mujtaba, shine Imamu Hassan wanda ake masa laƙabi da al-Mujtaba. Dama manzon Allah ya ba da bishara ga Ummu Fadl matar Abbas cewa fa lokacin da ta yi mafarki ta ce ta ga wata gaba daga cikin gaban ma'aiki masu albarka a cikin gidanta. Manzon Allah ya ce mata, ai za a haifan min ɗa ne, za a haifi ɗa namiji, Fadima za ta haifi ɗa namiji, kuma ke ce za ki shayar da shi. Haka kuwa aka yi. Lokacin da aka haifi Hassan, Ummu Fadl ita ce ta shayar da shi. An gaya wa manzon Allah labarin haihuwar Imamu Hassan alaihi salatu wassalam cikin murna da farin ciki da annuri da bushara. Manzon Allah ya tafi gidan Fadimatu Zahra salamullahi alaiha. Sai da Fadima, Imamu Ali duk sun ce ba za su rigayi manzon Allah wajen sanya suna ba. Annabi shine zai sa wa wannan ɗa suna. Manzon Allah da ya zo cikin farin ciki ya karɓi Imamu Hassan alaihi salatu wassalam, ya masa kiran sallah a kunnen dama, ya yi masa iƙama a kunnen hagu, ya yi masa aski, ya zamanto cewa wannan gashin, nauyin gashin aka ba da sadakar azurfa wacce nauyinta ya daidai da nauyin wannan gashin. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Aikin manzon Allah sunna ne. Ai maka haihuwa kai murna sunna ce. Ai maka haihuwa kai farin ciki sunna ne. Ai maka haihuwa kai wa ɗan aski ka ba da sadakar azurfa daidai nauyin gashin wannan jariri sunna ce. Tun daga wannan lokacin har zuwa Allah ya naɗe duniya, wannan aiki sunna ce. Idan aka haifa wa mutum ɗa ana so ya yi masa haka. Maza Allah da kansa ya yanka wa Imamu Hussein, Imamu Hassan da Hussein dukkansu. Maza Allah da kansa ya yi musu aƙiƙa, ragon suna da ake sani a ƙasar Hausa. Wannan aƙiƙa manzon Allah da kansa ya yanka wa Imamu Hassan al-Mujtaba. Wannan falala da matsayi na Imamu Hassan al-Mujtaba, ko a iya nan muka tsaya, ya ishe shi girma, ya ishe shi daraja, cewa ragon sunansa manzon Allah ne ya sa shi. Da iyayensa suka ce ba za su rigayi manzon Allah ba, da annabi ya zo sai ya sanya masa suna Alhassan. Da ya sa masa suna Hassan, aka ce ai kafinsa babu wani a Larabawa tun daga jahiliya har wannan lokacin ba a saba sawa suna Hassan ba, babu wani mai suna Hassan. Wannan shi ya zama sunan farko a musulunci. Wannan ma matsayi ne. Babansa shine fiyayyen wasiyai, shine shugaban dukkan wani mutum banda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sarkin mu'minai Aliyu dan Abi Talib. Wannan ma daraja ce. Mahaifiyarsa ita ce shugabar matan talikai, Fadimatu Zahra salamullahi alaiha. Wannan ma daraja ce. Uwa uba shi kuma manzo Allah yayi bayani a kansa, yana cewa man sarrahu an yanzura ila sayyidi shababi ahli aljanna falyanzur ila alhasan. Duk wanda yake so, idan zuci wanda ke son zuciyarsa ta yi daɗi, ya kalli shugaban samarin aljanna, to ya kalli Hassan. Kallon Hassan ibada ne, domin ɗabbaka umarnin manzon Allah ne.
Idan ka je ka zauna kana kallon Imamu Hassan alaihi salatu wassalam, to kayi sunna, dan manzo Allah ne ya ce in kana son ka ga shugaban samarin aljanna ka je ka kalla Hassan, kayi ibada. Haka muna iya cewa kallon Hassan ibada ne. Wannan hadisi ya zo a cikin Albidaya wa Nihaya na Ibn Kathir, juz'i na 8 shafi na 35, da kuma Tarihu Madinati Dimashq na Ibn Asakir, lokacin da yake bayani akan tarjama ta Imamu Hassan alaihi salatu wassalam a juz'i na 78 shafi na 136. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance kamar yadda Ibn Asakir ya rawaito wannan hadisin da sanadinsa daga Jabir ɗan Abi Ja'far, yana cewa bainama al-Hasanu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a yayin da Hassan yana zaune tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, idh atasa, lokacin da ya atishawa, fashtadda zama'uhu, sai kishirwarsa ta tsananta, fa talaba lahu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallama ma'an, sai manzon Allah ya nemi a kawo masa ruwa, falam yajidhu, falam yajid, ba a samu wannan ruwa ba, fa'atahu lisanahu famassahu hatta rawiya. La hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillah, Allahu akbar. An nemi ruwa a bawa Hassan saboda ƙishirwa, babu ruwa. Manzan Allah ya fito da harshensa mai albarka ya sanya a bakin Hassan mai albarka. Hassan ya ta tsotsar wannan baki ɗin, ruwan mu'ujiza yana fitowa. Hassan yana sha, yana sha, yana sha, har sai da Hassan ya ƙoshi, ya sha bakin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzan Allah da idan ya fitar da kaki ya kaki ya tofar, rububi ake yi don a samu albarka. Manzan Allah da idan ya tofar da yau rububi ake yi, amma da kansa ya fito da wannan harshen nasa ya sanya a bakin Hassan. Hassan ya ta tsotsarsa har sai da ya ƙoshi. Kai, idan ma baka ce ruwa ya bubbugo ba, ka ce Hassan ya sha yawun manzan Allah mai albarka, ba irin yawun ka ba, ba irin yawun wani mutum a doron ƙasa ba, ba irin yawun wani mutum da Allah ya halitta ba. Wannan yawun Hassan ya sha ya ƙoshi a matsayin ruwan sha. Wannan falala ce daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan hadisi ya zo a cikin Tarihu Madinati Dimashq, sannan kuma ya zo a cikin wato Kanzul Ummal na Al-Muttaqi Al-Hindi a juz'i na 13 shafi na 653. A can kuma Tarihu Madinati Dimashq a shafi na 104 a dai wancan juz'i na 78. Hakanan Al-Haythami ya rawaito hadisi da sanadinsa daga Jabir. Jabir yake cewa innan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qal, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce al-Hasanu sayyidu shababi ahli aljanna. Hasan ɗin nan da kuke gani to shugaban samarin aljanna ne. Wani mahallu shahid a nan, idan Hassan ya zama shugabannin samarin aljanna, ita kuma aljannan nan u'iddat lil muttaqina, ba fa kowa aka tanadawa ba. Dan kana dan manzon Allah ko jikan manzon Allah ko Allah cewa yi u'iddat lil muttaqina, an tanada aljanna ne dan masu taqwa, dan masu tsoron Allah. Me taqwa? Ka san Allah, ka san abin da yake so ka aikata. Ka san Allah, ka san abin da baya so kada ka aikata. To Hassan in ya zama shugabannin samarin aljanna, wannan yake nuna cewa ya fi kowa takawa, banda manzan Allah, banda uwas, banda manzan Allah, banda mahaifiyarsa, banda mahaifinsa. Sannan manzan Allah ya faɗi wata magana mai ɗungurungum, yake cewa kana manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo a cikin Kanzul Ummal, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi kana ya akhudhu Hasanan, manzo Allah ya kasance yana ɗaukan Hasan, fa yadhummuhu ilaihi, sai ya rungume shi, thumma yaqulu, sai ya ce Allahumma inna hadha ibni, ya ce ya Ubangiji wannan ɗana ne, wannan inna hadha haƙiƙa wannan ibni ɗana ne, wa ana uhibbuhu, ina ƙaunarsa, Ni ina ƙaunarsa. Fa ahibbahu, ya Allah ka ƙaunaci Hassan. Wa ahibba man yuhibbuhu, ya Allah ka ƙaunaci wanda ke ƙaunar Hassan. Shi ma mu ƙara yin tambaya a nan, dan me manzon Allah zai so Hassan? Kuma saboda me manzon Allah zai ce Allah ya so Hassan? Sannan saboda me manzon Allah zai ce Allah ya so wanda ya so Hassan? Tambaya, idan har Hassan ba zai zama mutumin kirki ba, manzon Allah kuma ya ce yana son sa, a siffan manzon Allah daidai kenan? Sannan kuma Allah ya ce, manzon Allah ya ce wa Allah ka so Hassan, Allah ya ce in awliya'uhu illa almuttaquna. Shi fa in Allah in dai ba masu takawa ba, ba shi da wasu waliyai, ba waɗanda yake ƙauna. Allah baya son kafirai, Allah baya son azzalimai, Allah baya son mutanen banza, Allah baya son fasikai, Allah yana son bayi na gari ne. Shi isa Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Hakika kenan wanda ya fi girma a wajen Allah a cikin ku shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Wannan hadisin yana nuna mana cewa fa Hassan ɗin nan fa shugaban masu tsoron Allah ne. Wannan yana nuna mana fa Hassan ɗin nan shugaban ba waliyan Allah ne. Wannan yana nuna mana fa Hassan ɗin nan banda Allah, banda manzan Allah, banda Sayyida Fadimatu Zahra, banda mahaifinsa Imamu Ali, babu wanda ya kai shi takawa, babu wanda ya kai shi sanin Allah, babu wanda ya kai shi matsayi. Kai, wannan hadisin yana nuna mana ainihin muƙami na Imam Hassan alaihi salatu wassalam. Mai buƙatar ƙarin bayani ya tafi wannan Kanzul Ummal, shafi na 13, a juzu'i na 13, shafi na 652, hadisi mai lamba 37,653. Haka nan Ibn Asakir ya rawaito a cikin ainihin littafinsa Tarihu Madinati Dimashq a juz'i na 56, shafi na 98. Haka nan Alhaithami a cikin Majma'uz Zawa'id a shafi na 176 ya rawaito wannan hadisin. Albadkhashi a cikin Miftahun Naja a shafi na 173 shi ma ya rawaito wannan hadisin. Sai mu ce assalamu alaika yawma wulidta wa yawma stushhidta wa yawma tub'athu hayya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.